Muna son a faɗaɗa wannan shiri, an kawo shinkafa, to a haɗa da dawa, da gero, da wake, da mai, da suga, da kingin kayan masarufi domin a ƙara sauwaƙa ma al'umma. Babu shakka gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarinta, idan aka faɗaɗa waɗannan abubuwa to za mu ƙara samun ci gaba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Khadija Abdullahi ya buce a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga nan Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Alhaji Abubakar Cika, Sarkin Gishiri, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawarsa tare da Nuhu Abubakar Dambuwa ta kasance.
To, kamar yadda ka sani, hanyar da muke bi, muna bibiyar 'yan kasuwanmu, yaya abubuwa suke, yaya kasuwanci yake, ina ne muka samu nasara, ina ne aka samu akasi. Inda muka samu nasara sai mu ƙara dagewa ga waɗannan hanyoyi domin abin ya ƙara bunƙasa. Inda muka ga mun samu akasi, shi kuma sai mu bi mu ga cewa akasin nan ya jaye ya komo nasara. To ta haka nan muke bi ga membobinmu da mu kasuwanci da muke yi, mu ga nasara, mu ga matsala, sai mu auna ina kamata mu yi gyara, sai mu gyara domin ci gaban kasuwancinmu da ci gaban al'ummarmu gaba ɗaya na jihar Sokoto. Ai ka sani Allah ya hana a yi zalunci, ya hana a yi abin da ba na daidai ba. Duk musulmi yana gudun a ce ya yi abu wanda ba na daidai ba. To bisa ga wannan, tunda shari'a ta yarda, to muke ta bi mu ga cewa duk inda rashin gaskiya take mun kakkaɓe ta a cikin kasuwanci, mun tsaftace kasuwancinmu domin mu samu cikakken nasara ga abubuwan da muke yi. Ai kwanan nan ma da mu da cibiyar ciniki da masana'antu ta jihar Sokoto muna nan ana shirye-shirye, kuma shiri ya yi nisa, za mu yi kasuwar baje koli a garin Agadas cikin Nijar insha Allah. Cibiyar ciniki da masana'antu ta shirya wannan tare da mu ƙungiyar 'yan kasuwa. Kuma wannan shirin ya yi nisa, don farkon Disamban nan insha Allahu za mu je da hajojinmu da 'yan kasuwanmu da kayayyaki daban-daban domin mu je mu kai su can a tallata su domin danƙon zumunci ya ƙara ƙaruwa tsakaninmu da ƙasar Nijar. Kuma wannan shirin ya yi nisa, in ba daɗewa ba ko ku 'yan jarida in za mu tafi muna ganin za mu gayyace ku insha Allahu domin ku zo ku ganin ma idanunku, kuma ku zama wakilai gare mu ga 'yan kasuwanmu na jihar Sokoto domin wayar da kansu da kuma faɗin abin da ake ciki insha Allah. A ƙofar mu buɗe take ga 'yan kasuwanmu. Duk wani ɗan kasuwa da ke son zuwa ya tallata hajojin shi, ya faɗi ga abin da yake saidawa, ko ya je tare da shi da samfur ɗin shi, ko ya kai guda nawa, ya je domin neman masu saye. Inda ya kayan suna da inganci, to mu shirye muke mu ba da goyon baya a yi tare da shi. Ba an keɓe wasu 'yan kasuwa ba a ce a'a sai wani da wani, a'a, ƙofa buɗe take. Duk mai son a tafi da shi ya zo ya sanar da ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar 'yan kasuwa za ta haɗa shi da cibiyar ciniki da masana'antu ta jihar Sokoto domin ya samu wannan garaɓasa insha Allahu, a tafi da shi ya kai kayan shi a gabatar da su, kuma shi ciniki, kuma a samu ci gaba da ƙarin ilimi. Ƙa'idodin dai su ne a san ka, a san lalle ɗan kasuwa hake, kuma a san kayanka suna da inganci. Daga ciki ba za a rasa abin da za a ce ga shi ba wanda ƙungiya za ta yi na sanar da kai irin ƙa'idodi da kuma yadda za a yi wannan tafiya da dai kingin bayanai, amma su sai ka zo za ka iya sanin bayanan nan a faɗa maka su, amma dai suna da cikakken sauƙi su waɗannan bayanai insha Allah. Ai yanzu su ma can Nijar ɗin, don an taɓa irin wannan kusan shekaru 2 da suka wuce, shekarar ta wuce ma an yi. Bisa ga faɗaɗuwar abin, muna tabbatar maka cewa su ma suna da ƙuduri bayan mun yi wancan wajen su, su ma za su kawo irin wannan baje koli a nan jihar Sokoto domin abin ya samu cikakken karɓuwa, su ma su kawo mana hajjojin su, kaga zumunci ya ƙara ƙulluwa. Wannan ba jihar Sokoto ba ɗaya ne, har da Sokoto, Kebbi and Zamfara duka tare da su aka yi wannan haɗaka don cimma wannan nasara. Kuma ai tahiya mabuɗin ilimi ce. So da yawa kana zamne baka san abu ba, in ka zo za ka gan shi. Yanzu yana yiwuwa daga can ma 'yan kasuwanmu su ga abin da za su sauwa wanda zai burge su, zai ƙayatar da su, zai zama sanadi ƙarin ci gaban kasuwanci a wannan jiha, kuma sai su zo da shi.
Kuma ana maraba da wannan. Ai duk ɗan kasuwa suna guda ne. Kuma mu alhamdulillahi jihar Sokoto 'yan kasuwanmu suna da biyayya, suna mutunta shugabanninsu, kuma suna bin doka da oda. Idan ka diba duk inda ka ga ɗan kasuwa, in dai ɗan kasuwa ne wanda yake mutumin kirki, wanda ake ce ɗan kasuwa, za ka ganin mutum mai mutunci, mai biyayya ga shugabanni ne. To gaskiya a ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa muna fama da biyayya. Ka san in an ce ana fama sai a ga wani abin nan ne, abin wani ja'in ja. A'a, mu muna da gwargwadon cikakkar biyayya ga dukkan al'ummarmu, kuma 'yan kasuwanmu suna da cikakkar biyayya gwargwadon hali ga al'umma. Don haka muna gode musu da irin abin da suke yi, kuma mu ma muna ƙoƙarin ba su haƙƙunansu waɗanda aka cewa ga su sun zama masu dacewa. Domin abin da aka ce ma kyakkyawan shugabanci, ka yi abin da ya kamata, ka ba da horo mai kyau ga mabiyanka, kuma ka yi musu adalci. Su kuma mabiyan nan a ce sun zama mutanen kirki, suna abin da ya kamata. Don haka da mu da mabiyanmu muna zaune lafiya, sukan mutunta mu kuma mukan mutunta su. Ai an ma sha wannan kamiyan, an sha a delegate na shugabanni da 'yan kasuwa a je waje a ga menene ke yiwuwa, yaya ma za a yi a haɗa kamfuna ko a shigo da wasu kaya. An yi nisa, an yi tai. Allah da ma ba daɗiya ba, mu muna tunanin cewa za mu ga cewa mu haɗa da shugabanninmu don ganin cewa mun fita ƙasashen waje, mun ƙara zaƙulo su abubuwa masu alheri, mu zo da su domin haɗa hannu da 'yan kasuwanmu na gida da can waje, mu zo mu haɗa kai da su, mu ja wasu abubuwa waɗanda muke ganin za su zama alheri gare mu insha Allah don ci gaban kasuwanci. Ai ko kai shaida ne, kana ganin irin ƙoƙarin gwamnatin da take yi na bunƙasa kasuwanci da ci gaban kasuwanci a wannan jiha. A kwanan nan gwamnatin jihar Sokoto ta alƙawali na cewa za ta kammala aikin kasuwa ta jihar Sokoto, babbar kasuwar Sokoto. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin ƙara taimaka ma bunƙasa kasuwanci jihar Sokoto. Ba da daɗewa ba gwamnati ta bayar da takin zamani ga manoma domin ci gaban kasuwanci a jihar Sokoto. A kwanan nan ta so shinkafa ta naira biliyan 14, ta to za ta saida shinkafar nan ƙasa da naira biliyan 7. Kaga duk dai bunƙasa kasuwanci ne a jihar Sokoto. Kuma gwamnati na ba mu alhakinmu duk abin da ya kamata na neman shawarwari, akan kira mu a zamna da mu mu ba da shawara akan ci gaban kasuwanci a wannan jiha. To kaga dai kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Mu yanzu abin da muke ƙara gode wa gwamnatin jihar Sokoto, wannan shinkafa da ta kawo kuma tana nan tana saida ma al'umma. Muna so a faɗaɗa wannan shiri. An kawo shinkafa, to a haɗa da dawa da gero da wake da mai da suga da kingin kayan masarufi domin a ƙara sauƙaƙa ma al'umma. Babu shakka gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarinta. Idan aka faɗaɗa waɗannan abubuwa, to za mu ƙara samun ci gaba, domin babu kishin da ya fi a kai a rage wani kashi mahi yawa daga cikin wannan abu. Sama da kashi 50 muke ganin an ɗebe. To duk abin da ake saisuwa naira 1000, gwamnati ta saida shi naira 500, kaga an sauƙaƙa ma al'umma. Da haka muna ƙara kira ga 'yan kasuwanmu na hukuhi, muna gode ma gwamnatin jihar Sokoto da ta yi wannan namijin ƙoƙari. Muna kira ga 'yan kasuwanmu su ma su sanya kishi da tsoron Allah cikin wannan. Mu san cewa wannan gumi da aka kawo aka ce gashi an yi sai za a saida ma al'umma, mu guji tahiya mu saye shi mu 'yan kasuwa domin mu je mu sai suwa. Idan muka yi haka mun yi zalunci, mun taimaka ma tattalin arziki shi ƙasa ba shi sama ba. Mun wa gwamnati zagon ƙasa bisa ga aikin alherin da ta yi. Duk ɗan kasuwar da aka samu yana zuwa yana saye waɗannan kaya don saida ma mutane, to gaskiya idan aka gan shi, ƙungiyar 'yan kasuwa za ta yi abin da ya dace gare shi. Na tabbatar da gwamnati ita ma za ta shigo domin ganin cewa duk wanda ya yi haka an ladabtar da shi. Ai ko menene, ko shi in mun yi mitin da 'yan kasuwanmu, mukan jawo hankalinsu da faɗakar da su da kuma jan kunnen su ga abu wanda yake mahi alheri. Duk mutum ɗan tara ne bai kai 10 ba. Kowa aka bincika ana iya samun shi da laifi, amma dai muna ƙoƙarin koyo shi jawo hankalin mutanenmu. Idan kana laifi biyar ya komo biyu, in kana biyu ya komo ɗaya, in kana ɗaya wata rana zan ba kai ko guda ba.
Haka muna ta jawo hankulan mutanenmu, kuma suna amsa gaskiya, suna amsar nasifa. Muna fatan Allah ya kaddari mu mu musu adalci, su kuma Allah ya kaddari su yi biyayya, kuma abin nan da za mu yi duka ya zamo mun yi don Allah ko mun bari don Allah. Fatan mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah shi kawo mana tsaro a jihar Sokoto. Allah shi kawo mana tsaro a jihar Sokoto. Allah shi ƙara kawo mana alhera masu yawa a wajen kasuwancinmu. Allah ya ƙara tsare mu da ibtila'i babba da ƙarami, ya ƙara kawo mana rahama da jin ƙai ne a jihar Sokoto da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Shirin duniyar kasuwanci kenan da ya zo muku a wannan tashar ta Amhar TV. Sai dai kada ku manta, kuna iya sauraron dukkanin shiraruwanmu na Amhar TV da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Khadija Abdullahi Yabo daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.